Nuna ma Allah kai ba kowa bane. Shi yasa sayyidul istighfar ita ce faɗin Allahumma anta rabbi ko la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Yawwa gaba abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah, ni na san kai mun ni'ima, wallahi ni'imar da ma ba za ta faɗi ba. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina tabbatar maka duk da kai mun ni'imar nan, wallahi ni kan ban maka abin da ka ce ba. Abu'u bi dhanbi kenan, na yarda ni mai zunubi ne. Ma'ana da za a ce a auna ni'iman da kai mun, a auna ni biyayyan da ne maka, Allah na san halaka zan yi. Kun fahimci magana? Wannan ka ƙarshen ƙanƙan da kai da bawa zai kenan. To amma Allah tare da wannan, faghfirli, ka gafarta min, dan in ba gafaran kan rahama ba za ta samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya ba istighfarin da ta kai wannan, ita ce sayyidul istighfar. Naga har sharhin littafin ta akwai kutayyib yana nan, na taɓa cin karo da shi. Duk wanda ya karanta wannan addu'an ana sa ran Allah ya gafarta mai zunuban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallah asubahi kafin rana ta fito sai ya karanta wannan addu'a. Kuma kun ga istighfari ce ko? To istighfari wani zai ce a to annabi ma yana zunubi ne da yake istighfari. Wannan fassarar malam Bahaushe ne. So ɗaya. To yan social media na tambayan ka kenan. So ɗaya yake karanta a ɗan Gombe. Wani zai ce ya annabi yake istighfari? Kwarai da gaske. Ai abin da ake nufi ga istighfari shine ga wanda bai yi laifi ba za ta zamto roƙon buɗe masa ƙofofin alkhairi ne fiye da wanda yake ciki. Ga wanda ya laifi kuma tana nufin a shafa laifin. Shine ma'anan istighfari ga annabawa, shine kasratu abwabul khair. Idan annabi ya yi istighfari yana cewa Allah ka ƙara mun ƙofofin alkhairi akan wanda kai mun ne, ba yana nufin yayi laifi ne za a yafe mishi ba. Kun fahimci magana? Saboda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Annabawa ma'asumai ne, ba sa saba ma Allah. Ina fata mun fahimci wannan.